'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine, masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na Musulunci da na gargajiya, tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Yau muna ɗauke ne da bayani game da ma'anar aljanu da kuma rabe-raben aljanu da guraren zamansu da kuma nau'in halittarsu. Wannan bayani wani ɓangare ne dangane da koyar da al'umma yadda ake yin ruƙuya a tsarin Musulunci, wato yadda ake cire aljani daga jikin ɗan adam ko kuma a karya asiri da aka haɗa wa ɗan adam tare da aljani a jikinsa. Za mu kawo bayani game da rabe-raben aljanu aƙalla guda 25. Wannan bayani zai zama taƙaitacce ne saboda kowane nau'in aljani za mu gabatar da shi ne. Amma kuma idan kuka ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu, za mu ɗauki kowane aljani ɗaya bayan ɗaya mu yi cikakken bayani a kan nau'insu. Ku dai ku yi subscribe a channel ɗinmu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Lambar wayar da ake samun wannan cibiya kai tsaye domin samun magani ko shawarwari ko addu'o'i game da lalurori ita ce 08162600700, Kano, Najeriya. To alhamdulillahi, daga cikin nau'in aljanu guda 25 da za mu yi bayani a kansu, da akwai nau'i na farko da muka ɗauka waɗanda ake kira da jinnu ɗayyar. Jinnu ɗayyar yana nufin aljanu masu fuka-fuki waɗanda suke tashi sama. Waɗannan nau'in aljanu masu fuka-fuki waɗanda suke tashi sama, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su a cikin hadisi, inda ya ce aljanu nau'i uku ne. Da akwai nau'in masu fuka-fuki waɗanda suke tashi sama, sannan da akwai waɗanda suke halittarsu ta macizai ce da kuma karnuka. Sannan kuma da akwai nau'in aljanu waɗanda suke zama a nan gurin su tashi su koma zuwa wani waje. Jinnu ɗayyar su nau'in halittu ne da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da siffa irin ta tsuntsaye ko kuma nau'in dabbobi masu tashi sama. Don haka suna da fuka-fuki, suna kuma yawo a cikin sararin samaniya. Waɗannan aljanu idan suka shafi ɗan adam, da akwai abubuwa da dama da yake iya gamuwa da su a rayuwarsa, dangane da irin mafarke-mafarke da zai dinga yi da kuma rashin zama waje ɗaya da kuma waɗansu abubuwa makamantan haka. Da akwai abubuwa kusan guda 15 da ɗan adam zai fuskanta idan nau'in jinnu ɗayyar suka shiga jikinsa. Saboda haka ku biyo mu a hankali ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu. Za mu kawo cikakken bayani akan jinnu ɗayyar. Amma dai yanzu ga wasu daga cikin nau'in irin hotunan waɗannan aljanu mun sanya muku. Nau'in aljani na gaba da za mu kawo bayani a kansa shi ne jinnul gawwas. Su jinnul gawwas nau'in aljanu ne waɗanda suke zaune a cikin kogi ko kuma a cikin tekuna, ma'ana aljanu da suke zaune a cikin ruwa. Halittar su irin halittar sauran halittun cikin ruwa ne, sai dai kuma su aljanu ne. Sannan suna iya shiga jikin dabbobin da suke cikin ruwa. Irin waɗannan nau'in aljanu waɗansu mutanen sukan kira su da suna ‘'yan ruwa ko kuma a ce mai kilago. Waɗannan aljanu Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani game da irin nau'insu lokacin da yake bayani a kan irin nau'in aljanu da ya yi wa Annabi Sulaiman alaihi salam baiwa da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani inda ya ce daga cikin aljanu da akwai waɗanda suke yi wa Annabi Sulaiman nutso a cikin ruwa, Kuma suna yin waɗansu ayyukan bayan ma wannan. Wannan su ne jinnul gawwas, kamar yadda Alƙur'ani ya ce: "Wa minash shayaɗini man yaghusuna lahu wa ya'maluna amalan duna dhalik wa kunna lahum hafizin." In Allah ya yarda, za mu kawo muku cikakken bayani game da nau'in waɗannan aljanu da suke yin nutso a cikin ruwa, suna ɗebo wa Annabi Sulaiman kayayyakin amfani da Allah Maɗaukakin Sarki ya adana a ƙarƙashin teku, da kuma nau'in zuriyar waɗannan aljanu da yadda ake gane su. Amma dai idan kuka yi wa waɗannan hotuna kallon tsanaki, za ku fuskanci aƙalla wani abu da yake da alaƙa da irin waɗannan nau'in aljanu, wato jinnul gawwas. Da akwai mafarkai da sauran waɗansu abubuwa da ɗan adam zai dinga fuskanta idan nau'in waɗannan aljanu na jinnul gawwas suka shafe shi, kamar mafarkin ruwa ko mafarkin an shiga cikin ruwa da dai makamantansu, ko kuma yin jiri idan an zo shigewa ta inda kogi yake. Amma dai za mu kawo cikakken bayani a kansu. Za ku ga mun rubuta jinnul gawwas, ma'ana aljanu mazauna cikin ruwa. Nau'i na uku na aljanu da za mu kawo muku bayani a kansu su ne jinnu tabaddul. Su jinnu tabaddul waɗansu nau'in aljanu ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su suna daɗewa a duniya, su yi shekaru da yawa ba su mutu ba. Irin waɗannan nau'in aljanu jinnu tabaddul suna daga cikin nau'in aljanu da suke daɗaɗɗu a cikin duniya, wanda har waɗansu ma suke ɗauka cewa kamar waɗannan aljanu ba sa mutuwa. Shi ya sa har ya zuwa yanzu da akwai mutanen da suke tunanin cewa aljanu ba sa mutuwa. To amma zancen gaskiya shi ne aljanu suna mutuwa. In Allah ya yarda, wata rana za mu kawo muku cikakken bayani game da shin aljanu suna mutuwa ko kuma ba sa mutuwa. To su jinnu tabaddul, abin da ya sa ake kiransu da wannan suna shi ne idan suka tsufa suna iya dawowa yara su ci gaba da rayuwarsu. Sukan daɗe sosai a duniya ba su mutu ba. Idan mun zo yin cikakken bayani a kansu, za ku ji yadda waɗansu malamai suke ganin cewa ma jinnu tabaddul ba za su mutu ba har sai ranar tashin alkiyama. Ma'ana suna daga cikin nau'in aljanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi wa Iblis alƙawari cewa ya jinkirta musu mutuwa har sai ranar tashin alkiyama. Kamar yadda dukkan muminai sun yi imani cewa Shaiɗan Allah Ta'ala ba zai ɗauki ransa ba sai duniya ta ƙare baki ɗaya. Shi ya sa waɗansu ma suke ganin su ma jinnu tabaddul ba za su mutu ba sai tare da kakansu ko kuma lokacin da duniya ta zo tashi baki ɗaya. Idan muka zo yin cikakken bayani game da jinnu tabaddul, in Allah ya yarda za ku ji cikakken ƙarin bayani a kansu da yadda ɗan adam zai iya ganewa idan sun shafe shi, da kuma waɗansu mafarkai da sauran al'amura da sukan iya saka wa ɗan adam idan sun haɗa alaƙa da shi. Nau'in aljani na huɗu da za mu kawo muku bayani a kansa shi ne jinnul adfal. Su jinnul adfal waɗansu nau'in aljanu ne da suke shiga jikin ƙananan yara. Shi ya sa ma ake ce musu jinnul adfal. A wani yaren na Larabci kuma akan ce Ummul adfal, ma'ana uwar yara. A tarihin Hausawa da kuma gargajiyar waɗansu ƙabilu sun yarda cewa da akwai wata aljana mai suna Ummul Adfal, ko a ce uwar yara, ko Ummu Subiyan, ko dai wani suna makamantan haka, wadda takan iya zuwa ta ɗauki jariran mutane ta ba su nono ko ta shayar da su idan uwa ba ta kula da ɗanta ko kuma ba ta yi masa addu'a.
Wa'innan nau'in aljanu da suke shafar ƙananan yara su ake kira da jinnul adfal. Shi ya sa ma a hadisi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan dare ya kusanto ko kuma yamma ta yi, to ku rufe ƙorunanku ko kuma abubuwan da kuke amfani da su kamar tukwane da sauran kayayyakin zube-zuben amfani. Sannan ku kame yaranku, ma'ana ku samar musu gurin zama na musamman ku kawwame su. Domin a daidai lokacin shaiɗanu suke yaɗuwa suna yin yawo. Amma idan lokacin ya shige sai ku ƙyale su su ci gaba da harkokinsu. Wannan a ma'anar abin da hadisin yake karantarwa kenan. Amma idan muka zo yin cikakken bayani game da waɗannan nau'in aljanu, za mu kawo cikakken hadisin da yardar Allah. Za ku ji bayani game da shin aljanu suna shafar ƙananan yara ko kuma ba sa shafar su. Irin waɗannan nau'in aljanu ana kiransu da suna jinnul adfal. Nau'in aljani na biyar da za mu kawo bayani a kansa shi ne nau'in aljani da ake cewa jinnul bakam ko kuma a ce masa jinnus saƙam. Shi jinnul bakam ko kuma jinnus saƙam mafi yawa aljani ne da yake shiga jikin mutum ta hanyar asiri ko kuma wani dalili na musamman. Amma dai abin da ya sa ake ce musu jinnus saƙam saboda suna sa wa ɗan adam rashin lafiya mai zafi. Waɗannan nau'in aljanu galibinsu dama aljanu ne da suka riga suka tsufa, ba su da sauran rayuwa mai amfani, jikinsu ya riga ya gaji, sai su nemi guri su zauna. Waɗansu daga cikin nau'in aljanun nan kuma rashin lafiya ce take kama su, ba su da yadda za su yi, ko kuma suna da wata tawaya wadda ba za su iya morar rayuwarsu ba. Bokaye da sauran matsafa masu yin mugayen asirai ga mutane sukan je su samo irin waɗannan nau'in aljanu, sai su yi amfani da hanyar bokanci sai su saka su a jikin mutum. Dukkan wannan rashin lafiya da aljani yake fama da ita sai ya zamanto ɗan adam shi ma yana fama da larura makamanciyar wannan. Galibi kuma aljanin yana da rauni sosai ta yadda ba zai iya fita daga jikin mutum ba ko da an tilasta masa ta hanyar magunguna da sauran hanyoyi. Shi ya sa ake kiransu da suna jinnus saƙam ko a ce musu jinnul bakam. Wasu ma daga cikinsu ko magana ba sa yi idan an yi wa ɗan adam ruƙiyya. Wasu kuma sai dai su mutu yayin ruƙiyya amma ba za su iya fita daga jikin ɗan adam ba. Irin waɗannan nau'in aljanu za mu kawo muku cikakken bayani a kansu in Allah ya yarda. Sannan kuma za mu yi bayani game da yadda ɗan adam zai ji a jikinsa idan nau'in waɗannan aljanu sun shafe shi ko kuma an tura masa su ta hanyar asiri. Domin wani aljanin daga cikinsu ba asiri ake yi da shi ba. Idan ya ji rashin lafiya ta yi masa yawa ne ya rasa yadda zai yi, sai ya nemi jikin ɗan adam ya faɗa. Domin ta nan ne shi ma zai ɗan dinga samun sauƙi-sauƙi a rayuwarsa. Nau'in aljanu na shida da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake cewa jinnul jalab wa tahdir. Abin da ya sa ake ce musu jinnul jalab wa tahdir saboda aljanu ne da suke so ko da yaushe ya zama suna kasancewa tare da ɗan adam. Amma mafi yawa waɗannan aljanu mutum ne yakan jawo wa kansa su ba tare da ya sani ba. Misali, idan mutum yana yin wata waƙa wadda aka yi waƙar don a yabi aljanu ko don a yi musu kirari kamar waƙoƙin 'yan bori da sauran waƙoƙi na maguzawan Turai waɗanda suke ambatar shaiɗanun aljanu a cikin waƙoƙinsu suna yi musu kirari tare da neman taimakonsu.
To idan mutum ya zo yana maimaita irin waɗannan waƙoƙi, aljanu za su ji ana yi musu kirari, don haka za su zo jikinsa su zauna. Ko kuma idan mutum yana yawan yin karance-karance game da rayuwar aljanu da guraren zamansu da sauran abubuwa da suka shafe shi. Haka nan idan mutum yana yin ruƙiyya ko yana ba da magunguna da suka shafi larurori irin na aljanu, irin waɗannan aljanu sukan zo gurinsa, wasu da niyyar su cutar da shi, wasu kuma za su zo da niyyar su ma suna so su zauna tare da shi domin su taimaka masa ya dinga bayar da magungunan mugayen aljanu. Irin waɗannan aljanu jinnul jalab wat tahbir, da akwai waɗanda suke raɓar ɗan adam da kyakkyawar niyya, da akwai kuma azzalumai masu raɓar ɗan adam da mummunar niyya. In Allah ya yarda, idan mun zo bayani akan nau'in waɗannan aljanu na jinnul jalab wat tahbir, za mu kawo cikakken bayani game da yadda mai ruƙiyya da sauran masu ba da magungunan aljanu za su tsare kansu daga sharrin waɗannan nau'in aljanu, da kuma shawarwari game da waɗanda sukan haddace waƙoƙi irin na Indiya waɗanda ake yi wa gumaka, da sauran waƙoƙi na maguzawan Turai da suke yi domin roƙar aljanu da shaiɗanu, da ma waƙoƙi da ake yin su da Hausa kamar waƙoƙin 'yan bori da sauran waƙoƙi da ake yi domin neman taimakon aljanu. Idan mutum yana yin su, lallai aljanu za su shiga jikinsa, sai dai idan ya kiyaye kuma yana neman tsari a wajen Allah Maɗaukakin Sarki. Nau'in aljanu na bakwai da za mu kawo muku bayani a kansu su ne jinnul gubar. Idan aka ce gubar a Larabci, ana nufin ƙura kenan. Waɗannan nau'in aljanu da ake kira da jinnul gubar waɗansu aljanu ne da suke yawo a cikin iska. Kamar yadda wasu musamman daga cikin ƙabilun Hausawa suka ɗauka cewa su aljanu iska ne ma gabaki ɗayansu. Sai dai kuma ba dukkan aljanu ne suke yi a matsayin iska ba, kamar dai yadda kuke jin bayani yanzu. Waɗansu suna nau'in waɗansu halittu ne daban. To su waɗannan aljanu da ake kira da jinnul gubar su ne ainihin halittarsu iska ce, kuma suna yawo a cikin iska, suna yawo a cikin ƙura. Irin waɗannan nau'in aljanu idan sun yi ƙungiya sun taho a guje, za ka iya ganin ƙura ta tashi kuma ta tsaya a guri ɗaya tana hajijiya tana juyawa. Waɗansu mutanen mazauna ƙauye ko waɗanda suke zaune a guraren da suke da sarari sosai suna iya ganin yadda wannan iska idan ta taho take iya yin ɓarna, ko kuma su ga yadda take hajijiya tana jujjuyawa tare da yin fatali ko kuma fatattaka dukkan abin da ta gamu da shi. Za mu kawo muku cikakken bayani game da irin yadda wannan iska take ko kuma yadda waɗannan nau'in aljanu suke waɗanda ake kira da jinnul gubar. Amma dai idan kun kalli waɗannan hotuna, aƙalla za ku fahimci waɗansu abubuwa dangane da su. Nau'in aljanu na takwas da za mu kawo muku bayani a kansu su ne jinnul hayyat. Ma'ana nau'in aljanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su a kan siffa ta macizai. Irin waɗannan nau'in aljanu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani a kansu, inda a cikin hadisi ya ce, lallai aljanu an halicce su ne a kan nau'o'i guda uku. Daga cikinsu da akwai masu fuka-fuki da suke tashi sama, sannan kuma da akwai waɗanda suke a cikin siffofi na macizai da kunami, sannan kuma da akwai waɗanda suke zama a guri su tashi su canza waje.
Wannan hadisin ya zo ne da kalmar cewa da akwai waɗanda suke a kan halittu irin na macizai da kunami, yayin da wani hadisin kuma ya ce akwai waɗanda suke a kan nau'o'in halittu na macizai da kuma karnuka. To kowanne dai da akwai, kuma akwai ƙarin bayani idan mun zo yin bayani game da waɗannan nau'in aljanu da suke a siffar macizai. Su waɗannan nau'in aljanu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, mafi yawansu suna zaune ne a cikin ramuka da kuma tsofaffin gidaje. Kamar dai yadda ka san macizai suna zama suna rayuwa a gurare da suke suna da nisa daga inda ɗan adam yake. Ko kuma idan ya zamanto inda suka samu guri tsohon guri ne, to sukan iya samun mafaka su zauna. Shi ya sa ma idan mun zo bayani a kansu, za mu ji umarnin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inda ya hana yin gaggawar kashe maciji idan an same shi a cikin gida, har sai an ba shi izinin ya tafi. Idan an ba shi izini ya tafi bai tafi ba, to sai a kashe shi domin shaiɗani ne. Akan kuma iya samun aljanu masu siffar macizai waɗanda suke aljanu ne na amana, suna zaune cikin gidajen mutane amma ba sa cutar da su. Sai dai a shawarce bai kamata ɗan adam ya zauna da maciji a cikin gidansa ba, in dai ba shi ne ya ajiye maciji mara dafi ba. Lallai a ba shi umarni ya tafi ko kuma a kashe shi. Amma dai da akwai cikakken bayani game da irin nau'in mafarkai da waɗansu alamu da ɗan adam zai dinga ji a jikinsa idan nau'in waɗannan aljanu sun shafe shi, waɗanda ake kira da suna jinnul hayyat. Nau'in aljani na tara da za mu kawo bayani a kansa shi ne aljani da ake kira da jinnu sihir, ko kuma a ce masa khadimu sihir. Da ka ji an ambaci sihir a cikin sunansa, lallai ka san cewa nau'in aljani ne da yake shiga jikin ɗan adam ta hanyar sihiri. Irin waɗannan aljanu galibinsu ‘yan jagaliya ne waɗanda ba su da aikin yi. Suna zaune kawai suna jira wani boka ya ba su umarni su je su cutar da ɗan adam, ko kuma wani oga daga cikin manya-manyan shuwagabanninsu na aljanu. Wasu kuma daga cikin waɗannan nau'in aljanu, aljanu ne azzalumai waɗanda yake sun iya yin asiri su da kansu, kuma za su iya yi wa ɗan adam asiri domin su cutar da shi. Kamar yadda muka sani cewa ɗan adam yana iya yin asiri domin ya cutar da ɗan uwansa, to haka aljani ma yana iya yin asiri domin ya cutar da ɗan adam. Wato idan aljani ya jarraba shiga jikinka amma bai samu nasara ba, to zai iya yi maka asiri domin ya sanya maka cuta a jikinka. Sai dai idan mun zo yin bayani game da waɗannan nau'in aljanu na asiri, za mu kawo ayar Alƙur'ani inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin cewa da asiri da masu yin asiri ba sa iya cutar da kowa sai idan Allah ya ƙaddara cewa wannan cutar dama za ta samu mutum. Saboda haka akwai ƙarin bayani a kansu da bayani mai faɗi, ku dai ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu, za ku ga mun kawo bayani a kansu da sunan jinnu sihir, ma'ana aljanu waɗanda suke yi wa ɗan adam asiri ko kuma ake haɗa aikin asiri da su. Nau'in aljani na 10 da za mu kawo bayani game da shi shi ne nau'in aljanu da ake kiransu da suna jinnul maƙabir. Su jinnul maƙabir aljanu ne waɗanda suke zaune a cikin maƙabarta. Idan muka zo yin faɗaɗaɗɗen bayani game da nau'in waɗannan aljanu, za ku ji yadda waɗansu malamai suka yi bayani cewa kowane ɗan adam Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi Tare da wani aljani a tare da shi ko kuma wani shaiɗani, sannan kuma da akwai wani mala'ika a tare da shi. Shi wannan shaiɗanin shi ne wanda yake zuga ɗan adam a kan ya yi aikin saɓo. Shi kuma mala'ika shi ne wanda yake ƙoƙarin taimakawa ɗan adam domin ya yi aikin biyayya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan mala'ika da wannan shaiɗani dukkaninsu ba za su rabu da jikin ɗan adam ba sai lokacin da ɗan adam ya mutu. Shi mala'ika zai zama shaida game da ɗan adam akan abubuwan da ya aikata na alkhairi. Shi kuma shaiɗanin, idan ɗan adam ya mutu aka binne shi a kabarinsa, to sai ya hau kan kabarinsa ya zauna. Babu inda za shi, shi ya samu gurin zama kenan domin abokin rayuwarsa ya mutu. Har sai an tashi alƙiyama sannan za su yi baran-baran. Shi shaiɗani a kai shi wuta, shi kuma mutum a yi masa hukunci gwargwadon irin aikin da ya aikata a duniya. Shi ya sa ma waɗannan malamai suka kafa hujja da faɗin Allah Maɗaukakin Sarki inda yake ba mu labari a ranar tashin alƙiyama cewa ma'abocin mutum zai zo sai ya ce masa, ya Ubangiji, ba ni ne na sa shi ya yi maka girman kai ba, shi ne ya je ya kasance a cikin ɓata mabayyani. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kada ku yi jayayya a gabana, domin na riga na gabatar muku da hujjoji. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a kama mutumin da ya yi aikin saɓo tare da shaiɗaninsa a jefa su jahannama. Idan muka zo bayani game da waɗannan nau'in aljanu, za mu kawo cikakkiyar ayar ba ma'anarta ba. Sannan in Allah ya yarda za ku ji cikakken bayani da malamai suka yi game da waɗannan nau'in aljanu da suke zaune a maƙabarta. Haka nan ma malamai suka ce idan aljani yana so ya cutar da abokin gabar wanda yake tare da shi, sai ya zo masa a mafarki da siffar wannan mutumin. Ko da mutumin ya mutu, to aljanin na iya zuwan maka a mafarki da siffarsa ya dinga baka tsoro saboda ya san ka yi rashin zaman lafiya game da abokinsa. Kuma waɗannan nau'in aljanu malamai suka ce su ne nau'in aljanu da Dujal zai yi amfani da su a ƙarshen duniya. Idan ya zo sai ya ce wa mutane ai yana rayar da matattu. Don haka sai ya je kabarin mutum ya nuna shi ya ce mutumin ya tashi. Sai wannan aljani da yake cikin kabarin sai ya fito da siffar wannan mutumin, tunda dama ya riga ya san shi. Sai ya fito a matsayin cewa wannan mamacin ne ya tashi. Amma a zahirin gaskiya mamacin nan bai tashi ba. Za mu kawo muku cikakken bayani game da su in Allah ya yarda. Ku dai ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu kuma ku danna mana subscribe da ƙararrawar sanarwa. Sannan ku dinga tura irin waɗannan bidiyoyi masu ma'ana da muke ɗorawa ga 'yan uwanku domin su ma su amfana. Nau'in aljanu na 11 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da suna Khadimul Hammam. Khadimul Hammam da yaren Hausa waɗansu sukan kiransa da suna sarkin ƙazamai. Daga jin hammam ka san cewa banɗaki ake nufi kenan a harshen Larabci. Waɗannan nau'in aljanu su suna zama ne a cikin banɗaki da cikin datti da cikin ƙazanta. Banɗakin kowane gida da akwai su. Kuma idan ka shiga ba ka yi addu'a ba ko kuma ka yi kuskure ka faɗi a kansu, za su iya cutar da kai. Haka nan waɗannan nau'in aljanu masu suna Khadimul Hammam galibinsu ko kuma dukkansu ba musulmai ba ne ba. Ƙazamai ne masu zama suna kallon tsiraicin mutane waɗanda suka shiga banɗaki domin biyan buƙata. Kuma abincinsu da abin shansu da gurin zamansu dukkansu ƙazanta ne kuma a cikin ƙazanta. Shi ya sa ma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu addu'a idan za mu shiga banɗaki.
Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ithi. Ma'ana, ya Allah, ina neman tsarinka daga sharrin dattin maza da dattin mata. Ma'ana datti maza su ne mazajen aljanu da suke cikin banɗaki, da kuma datti mata da suke cikin banɗaki, ma'ana waɗannan nau'in shaiɗanu. Waɗannan nau'in aljanu galibinsu ko kuma dukkansu ƙazamai ne, kuma ba sa sallah. Idan mutum ya yi kuskure ya faɗi a banɗaki ko ya taka su ko bai yi addu'a ba, za su cutar da shi. Da akwai alamomi da ɗan adam zai gane cewa lallai waɗannan aljanu suna tare da shi, kamar daɗewa a cikin banɗaki da kuma samun wata nutsuwa da ni'ima idan mutum ya shiga banɗaki, ya zauna kawai yana tunani ba tare da yana aikata wani abu mai amfani ba, ko kuma mutum ba zai samu nutsuwa ba sai ya shiga banɗaki ya zauna. Da akwai mafarke-mafarke da sauran alamomi na ƙazanta da ɗan adam zai dinga yi a jikinsa ko da ba a san ransa ba, idan waɗannan nau'in aljanu sun faru da shi. Amma dai za mu kawo cikakken bayani game da su da yardar Allah. Idan kun ci gaba da bibiyan mu, za ku samu bayani a kansu. Nau'in aljanu na 12 da za mu kawo muku bayani a kansu su ne nau'in aljanu da ake kira da suna Ummarul Baiti, ma'ana aljanu mazauna gida. Waɗannan nau'in aljanu da ake kira da Ummarul Baiti, nau'in aljanu ne da suke zaune a cikin gidajen mutane. Kamar yadda kusan kowa ya yi imani cewa kowane gida da akwai aljanu a cikinsa. Ta iya yiwuwa aljanun shaiɗanu ne ko kuma mutanen kirki ne. Mai yiwuwa suna cutarwa ko kuma harkokinsu suke yi ba sa cutar da mutanen gidan. Kamar yadda a cikin Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratul Jinni, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani cewa su waɗannan aljanu a cikinsu da akwai muminai da akwai kafirai. Sannan da akwai mutanen kirki da akwai kuma waɗanda suke ba mutanen kirki ba ne ba. Saboda haka aljanun da suke zaune a cikin gidajen mutane ta iya yiwuwa su dinga yin waɗansu abubuwa da za a gane cewa lallai gidan nan da akwai aljanu a cikinsa. Ta iya yiwuwa kuma ya zamanto harkokinsu kawai suke yi ba tare da suna cutar da mutanen gidan ba. Galibi aljanu Ummarul Baiti aljanu ne da suke asalin gurin kafin a gina gida dama a wajen suke a zaune. Saboda haka idan an zo an yi gini a gurin sai su ci gaba da zama kuma su zauna tare da mutanen gidan. Waɗansu kuma ana tura su wani gida idan ana so a rusa gidan ko a hana mutanen gidan zaman lafiya. Sai a sami irin waɗannan aljanu sai a tura su gidan domin su dinga damun mutane. Su ma dai ana kiransu da suna Ummarul Baiti ko kuma a ce Amirul Baiti idan ya zamanto aljani ne guda ɗaya. Da akwai waɗansu alamu da yawa da ɗan adam zai dinga fuskanta idan da akwai nau'in waɗannan aljanu a cikin gidansa, kamar jin tafiya ko jin motsi ko jin sallama ko jin jifa da sauran abubuwa da za a dinga canja musu guraren zamansu a cikin gida. Za mu kawo cikakken bayani a game da su in Allah ya yarda. Matuƙar dai kun ci gaba da bibiyan mu, za ku samu cikakken bayani a kansu da sauran hujjoji da bayanai da malamai suka yi a game da su. Nau'in aljanu na 13 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu waɗanda ake kira da suna Jinnul Ƙarin. Su Jinnul Ƙarin waɗansu aljanu ne waɗanda suke kowane ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta yana tare da su. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambace su a cikin hadisin da Nana Aisha ta rawaito. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, babu wani ɗan adam face Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da abokinsa cikin aljanu. Sai Nana Aisha ta ce, har kai ma ya Rasulallahi? Sai ya ce, har ni ma ina da shi, amma ni Allah ya taimake ni ya musulunta. Irin waɗannan nau'in aljanu kowane ɗan adam yana tare da su, Kamar dai yadda muka ɗan kawo bayani game da jinnul maƙabir, ma'ana aljanun maƙabarta. Wannan aljani duk inda ka sa ƙafarka shi ma zai saka tasa, duk inda kake kuma yana tare da kai. Sannan ba zai bar ka ba sai lokacin da ranka ya fita daga jikinka. Daga nan sai ya koma kan ƙabarinka ya zauna. Shi kenan ya zama jinnul maƙabir, ya zama aljani mazaunin maƙabarta. Amma dai lokacin da kake rayuwa yana tare da kai, shi ake cewa jinnul ƙarin, ma'ana aboki na aljani. Wanda wannan aljani zai iya kasancewa musulmi ne, zai iya kasancewa shaiɗani ne, zai iya kasancewa fitinanne ne, zai iya kasancewa aljani ne mai son zaman lafiya. Galibi dai ɗabi'ar ɗan adam tana tasirantuwa da ɗabi'ar wannan aljani. Idan mun zo yin cikakken bayani game da shi, za ku ji cewa kowane irin nau'in ɗan adam da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta yana da irin wannan nau'in aljani a jikinsa, hatta ma annabawa da sauran mutanen kirki. Ma'ana dai komai sahihancin ɗan adam, Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa shi da wannan aljani shaiɗani, wanda a koda yaushe yake ziga ka domin ka saɓa wa Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai idan Allah ya tsarkake ka, sai ya zamanto cewa shaiɗanin baya samun cikakken tasiri a kanka. Nau'in aljani na 14 da za mu kawo muku bayani game da shi, shi ne nau'in aljani da ake kira da ifritun minal jinni ko kuma ifritul jinni. Su aljani ifritai wato nau'in aljanu ne da suke Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su da azababben ƙarfi. Aljanu ne masu ƙarfi, aljanu ne kuma masu kuzari, kuma aljanu ne masu son yin bajinta. Irin waɗannan nau'in aljanu da ake kira da ifritun minal jinni, Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a cikin Alƙur'ani. Amma idan mun zo yi muku bayani game da nau'in ifritai, za mu kawo muku cikakkiyar ayar da Allah Ta'ala ya ambata a kansu. Amma dai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki yake ba mu ƙissar Annabi Sulaiman tare da matarsa Bilkisu kafin ya aure ta, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana cewa wani daga cikin ifritai na aljanu ya nemi Annabi Sulaiman ya ba shi dama domin ya ɗauko masa gadon Nana Bilkisu ya kawo masa. Amma dai Annabi Sulaiman bai ba shi dama ba, sai ya bai wa wani mutum daga cikin jama'arsa. Irin waɗannan aljanu suna da azababben ƙarfi, sannan kuma ba kowane irin nau'in aljani ne yake ifritu daga cikin nau'in aljanu ba. Amma dai za mu kawo muku cikakken bayani game da su da ayoyi da suka ambace su in Allah ya yarda. Nau'in aljani na 15 da za mu kawo muku bayani game da shi, shi ne nau'in aljani da ake kira da shaiɗanun marid ko kuma shaiɗanun marid. Su irin waɗannan aljanu nau'in aljanu ne da suke suna da taurin kai sosai da sosai. Aljanu ne waɗanda suke suna da taurin kai sosai da sosai, sannan aljanu ne waɗanda suke ba sa jin nasiha. Galibinsu ko kuma dukkansu kafirai ne, waɗanda zuciyarsu ta ƙeƙashe kuma ta bushe, ba sa musulunta, ba sa yarda su bauta wa Ubangijinsu. Irin waɗannan nau'in aljanu Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Amma dai za mu kawo muku cikakken bayani da ayoyi da aka ambace su idan mun zo yin bayani na musamman a kansu. Ku dai ku danna subscribe, ku ci gaba da bibiyar channel ɗinmu, za ku samu cikakken bayani insha Allahu ta'ala. Amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya ambace su da suna shaiɗanun marid, a wani guri kuma da suna shaiɗanun marid. Ma'ana dai aljanu ne da suke aljanu masu taurin kai. Nau'in aljani na 16 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da sariƙul jinni. Su sariƙul jinni, daga ji an ce sariƙ da Larabci, ka san ana nufin ɓarawo kenan. Sariƙul jinni Nau'in aljanu ne waɗanda suke suna satar kayan mutane. Idan ka ajiye abinka sai ka nema ka rasa. Wani sa'in kuma ana yi wa ɗan adam asiri a tura masa su, domin su dinga yi masa ɗauke-ɗauke game da kayayyakin amfaninsa ko kuma kuɗaɗensa. Irin wannan nau'in aljanu, idan mun zo yi muku cikakken bayani game da su, za ku ji cewa wata rana Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bai wa wani daga cikin sahabbansa ajiya ko kuma gadin kayan abinci. Sai wannan sahabi mai suna Aba Hurairata radiyallahu anhu sai ya zo ya ga wani mutum yana ɗibar wannan kayan abinci. Sai ya kama shi ya ce, sai na kai ka wajen Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai wannan mutum ya ba shi haƙuri. A rana ta biyu da rana ta uku ma mutumin ya sake dawowa, kuma dukka wannan sahabi ya kama shi. Ya sake cewa sai ya kai shi. Sai wannan mutum ya ba shi haƙuri, sannan ya ba shi wasu addu'o'i ya ce ya dinga karantawa. Bayan nan sai da ya zo ya gaya wa Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan da ka gani shaiɗani ne. Kuma addu'ar da ya baka addu'a ce ta gaske, amma fa shi maƙaryaci ne. A cikin bayanin wannan hadisi, malamai sun tabbatar da cewa wannan mutumin da ya gani aljani ne, ba mutum ba ne ba. Amma dai za mu kawo muku cikakken bayani da kuma maganganun malamai a kai insha Allahu ta'ala. Waɗannan nau'in aljanu su ake kira da sariƙul jinni, ma'ana aljanu da suke satar kayan mutane. Wani sa'in mutane da suke son sai sun yi kuɗi dare ɗaya sukan nemi irin waɗannan aljanu su haɗa kai da su domin su dinga zuwa suna sato musu kuɗaɗen mutane ko kuma kayayyakin amfani suna kawo musu. A ƙarshe sai a yi kashi mu raba, wato a raba, aljani ya ɗauki nasa, shi ma mutum ya ɗauki nasa. Nau'in aljani na 17 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da sariƙus sam'i, ma'ana nau'in aljanu ne su ma ɓarayi. Sai dai waɗannan aljanu ba kuɗi suke sata ba. Aljanu ne waɗanda suke suna ƙoƙarin hawa sama domin su sato maganar mala'iku su zo su gaya wa bokaye. Irin waɗannan nau'in aljanu da akwai ayoyi da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganganun malamai masu yawan gaske a kansu. Cewa bayan an koro shaiɗan daga sama, an ba shi dama yakan hau sama ya zazzagaya a cikin mala'iku kuma yana jin abubuwan da suke faɗa. Don haka sai ya zo ya dinga gaya wa mutane cewa rana kaza abu kaza zai faru. Sai su ɗauka cewa aljanu sun san gaibu. Bayan aiko Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka hana shaiɗanu hawa sama kwata-kwata. Saboda haka sai suke yin dabara da niyyar cewa sai sun hau sama ko ta ƙarfin tsiya ne, domin su dinga jin maganganun da mala'iku suke faɗa cewa rana kaza abu kaza zai faru. Rana kaza za a haifi wane, rana kaza wane zai mutu. Sai su zo su dinga gaya wa mutane da sunan cewa sun san gaibu. Irin waɗannan nau'in aljanu idan suka tashi suka tafi domin su je su jiyo maganganun mala'iku a sama, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko wani tauraro yana harbin su yana ƙona su. Irin waɗannan aljanu su ake kira da sariƙus sam'i. Za mu kawo ayoyi da yawa a kansu da hadisai da kuma maganganun malamai game da su. Ma'ana aljanu da suke hawa sama domin su sato maganan mala'iku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wani sa'in idan suka hau saman suka jiyo ko da kalma guda ɗaya ne, wanda ya fara jiyowa sai ya ƙara ƙarya guda 10 sai ya gaya wa na kusa da shi. Shi ma na kusa da shi sai ya ƙara ƙarya guda 10 game da abin da suka ji sai ya gaya wa na kusa da shi. Daga nan daga nan har wannan magana ta zo wajen boka cewa rana kaza za a yi kaza. Shi ma boka sai ya ƙara ƙarairayinsa sai ya gaya wa mutane. Wato idan boka ya gaya maka abubuwa guda 10, idan an yi sa'a sai a samu guda ɗaya a ciki ya zama gaskiya.
Shi kenan sai mutane su manta da wancan guda taran, su ɗauki wannan guda 10, su ce ai dama wane ya ce abu kaza zai faru kuma ga shi ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani sa'in idan aljanin ya sato maganar, kafin ya faɗe ta sai wannan tauraro ya riga ya jefe shi, sai aljanin ya mutu, ya ƙone, ya zamanto cewa wannan magana ba ta samu sakkowa ba. Idan kun kalli waɗannan hotuna a hankali, za ku ga an zana misalin yadda aljanu suke yin doro, wani ya hau bayan wani, wani ya hau bayan wani, domin su saurara su ji maganar mala'iku da kuma yadda tauraro yake harbin su. Akwai cikakken bayani a kansu da yardar Allah. Nau'in aljanu na 18 da za mu kawo muku bayani game da su shi ne nau'in aljani da ake cewa tabriƙul jinni. Tabriƙul jinni nau'in aljanu ne waɗanda suke mashaya jini. Galibinsu ko kuma dukkansu kafirai ne marasa imani. Suna shan jini, suna zama kuma inda ake ta'ammuli da jini. Yawancinsu sukan je su zauna a mayanka, ma'ana inda ake yanka dabbobi. Sannan kuma sukan shiga jikin mace lokacin da take jinin al'ada. Waɗansu daga cikinsu sukan shiga jikin mutane idan an yi haɗari jini yana zuba. Idan waɗannan nau'in aljanu suka shafi ɗan adam, zai dinga yawan ƙonewar jini daga jikinsa, ko kuma yawan zubar da jini ta hanyar haɓo ko ta gabansa da dai sauransu. Akan yi amfani da irin waɗannan aljanu ta hanyar bokanci idan ana so a sakarwa da namiji jini, haka kawai mutum ya dinga fitar da jini ta duburarsa ko ta gabansa. Haka ma mace ana iya yi mata domin a sa ta dinga yawan zubar da jini, musamman jinin al'ada. Mutum kuma zai dinga yawan yin mafarki ga shi a gurin da ake yanka dabbobi ko kuma ga shi a cikin jini face-face. Irin waɗannan nau'in aljanu su ma da akwai cikakken bayani da za mu kawo muku game da su insha Allahu ta'ala, da kuma irin mafarke-mafarke da sauran alamomi da mutum zai dinga gani idan yana tare da su. Nau'in aljani na 19 da za mu kawo muku bayani game da shi shi ne nau'in aljani da ake kira da jinnul waswas, ma'ana aljanu masu sa waswasi. Jinnul waswas suna daga cikin nau'in aljanu da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu mu nemi tsari game da sharrinsu. A cikin Suratun Nas da sauran gurare Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci nau'in shaiɗanu masu sa ɗan adam waswasi. Su ma da akwai cikakken bayani game da su insha Allahu ta'ala. Idan mun zo yin bayani na musamman game da abin da ya shafi waswasi da nau'in shaiɗanu waɗanda suke sa ɗan adam waswasi. A cikin Alƙur'ani mai girma za mu ga aya da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka nemi tsari ko kuma ka ce ina neman tsari a gurin Allah Maɗaukakin Sarki Ubangijin mutane, ya tsare ni daga sharrin mai sa waswasi wanda yake cikin mutane da kuma wanda yake cikin aljanu. Za mu kawo cikakkiyar surar da kuma ƙarin bayani a kanta in Allah ya yarda idan mun zo yin bayani na musamman game da su. Amma dai Alƙur'ani ya tabbatar mana cewa da akwai nau'in aljanu waɗanda suke sa ɗan adam waswasi, sannan da akwai mutane su ma masu sa ɗan adam waswasi. To su waɗannan aljanu da akwai bayani na musamman a kansu. Nau'in aljanu na 20 da za mu kawo muku bayani game da su, su ne nau'in aljanu da ake kira da jinnul falsafi, ma'ana aljanu masu yin nazari game da rayuwar ɗan adam. Irin waɗannan aljanu, waɗansu ma suna ganin cewa waɗannan aljanu tamkar sun fi mutane basira da iya ƙere-ƙere da kuma nazari game da rayuwa baki ɗayanta. Irin waɗannan nau'in aljanu zama suke yi su yi karatu na musamman game da rayuwar ɗan adam da kuma nazari game da yadda za su cutar da shi. Irin waɗannan aljanu suna da wayon masifa idan sun shiga jikin ɗan adam, akan sha wahala da su kafin su rabu da mutum. Galibi kuma suna zaunawa ne su yi karatu na musamman game da ta yaya ya kamata su shiga jikin ɗan adam.
Idan sun shiga, ina ya kamata su fara dosa? Sannan waɗanne irin abubuwa ne za su yi wa ɗan adam wanda zai zamanto cewa lallai sun cutar da shi? Amma dai da akwai cikakken bayani game da su in Allah ya yarda. Sai dai idan kun kalli waɗannan hotuna, za ku ga alamar an zana waɗansu aljanu waɗanda suke tamkar suna wani aiki da yake da alaƙa da kimiyya da kuma fasaha. Amma dai idan mun zo yin bayani na musamman game da jinnul falsafi, za ku ji cikakken bayani game da su insha Allahu ta'ala. Nau'in aljani na 21 da za mu kawo muku bayani game da shi, shi ne nau'in aljani da ake kira da jinnul ashiq. Jinnul ashiq nau'in aljanu ne waɗanda suke soyayya ce take haɗa su da mutane kuma su zauna tare da su. Irin waɗannan nau'in aljanu ana samun mata daga cikinsu kuma ana samun maza daga cikinsu. Sai dai mafi yawan soyayyar da take haɗa su da ɗan adam soyayya ce da take irin ta sha'awa. Irin waɗannan nau'in aljanu sukan shiga jikin mace idan tana yin wata shiga wadda take tana bayyana tsiraicinta, ko kuma wadda za a iya gani a yi sha'awa irin sha'awa ta jima'i, sai su bibiyi mace su zauna tare da ita. Irin wannan nau'in aljani idan ya shiga jikin mace, a koda yaushe yana ganin cewa kamar shi ne mijinta, kuma yana yin kishi da dukkan wanda zai ce yana son ta, musamman da sunan aure. Za ka ga mace tana da manema aure da dama amma kuma ba ta son auren, ko kuma maganar auren ta dinga lalacewa. Domin dukkan yadda wannan shaiɗani zai yi ya sa mata waswasi ko ya raba maganar aurenta, to zai yi bakin ƙoƙarinsa don ya ga cewa ya yi haka. Sannan ana iya samun aljana mace ta ga wani namiji ta ji ta yi sha'awarsa, ta ce ta aure shi, kuma ba ta so ya yi aure, sai dai ta dinga zuwan masa a mafarki, ya dinga yawan mafarkin yana saduwa da wata mata. Haka ma idan namijin aljani ne ya shiga jikin mace, za ta dinga yawan mafarki wani mutum na saduwa da ita. Sawa'un da siffar mijinta ko da siffar mahaifinta ko da siffar wanda ta sani ko wanda ba ta sani ba. Suna ma iya zuwa da siffar dabbobi ko waɗansu halittu na daban. Akwai cikakken bayani da za mu kawo game da waɗannan nau'in aljanu da ake kira da jinnul ashiq. Da Hausa kuma akan ce namijin dare. Wato aljani da ke zuwa yana saduwa da ɗan adam domin biyan buƙatarsa. Nau'in aljanu na 22 da za mu kawo muku bayani game da su shi ne nau'in aljani da ake kira da jinnul zulam. Su jinnul zulam aljanu ne waɗanda suke suna zama a cikin duhu, ba sa son shiga cikin mutane, galibi ma ba su fiye yin alaƙa da mutane ba, kuma ba su da surutu, ba sa son yin magana. Amma dai akan samu hatsabibai da fitinannu daga cikinsu su shiga jikin ɗan adam. Kuma bokaye da sauran masihirta suna da hanyoyi da suke bi su kama irin waɗannan aljanu, sannan su tilasta musu shiga jikin ɗan adam. Da akwai alamomi da hanyoyi da dama da ake iya gane cewa lalurar aljani da mutum yake fama da ita lalura ce da take da alaƙa da jinnul zulam, ma'ana aljanu mazauna cikin duhu. Galibi za ka ga mutum ba ya son mu'amala da mutane kwata-kwata. Galibi mutum ya fi so ya koma gefe ya zauna shi kaɗai ba tare da yana wani abu ko yana magana da wani ba. Galibi mutum za ka ga ya fi so ya je ya zauna a cikin duhu, ba ya son haske. Ko da mace ce wata sai ta wuni a ɗaki ba ta fito inda mutane suke ba. Ko da tana tsakar gida tana wasu aikace-aikace, da zarar an yi baƙi sai ta faɗa ɗaki ta zauna ko ta je ta kwanta. Akwai alamu da dama da ake iya gane cewa irin waɗannan nau'in aljanu sun shafi mutum ko kuma an yi wa mutum asiri da su. Za mu kawo muku cikakken bayani game da su da yardar Allah, ta yadda za a magance matsalolinsu da kuma yadda ake gane cewa su ne a jikin ɗan adam. Nau'in aljani na 23 da za mu kawo muku bayani game da shi su ne nau'in aljanu da ake kira da jinnun nari. Ma'ana aljanu waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce su Masu iya ta'ammuli da wuta. A Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana bayani cewa dama uban aljanu an halicce shi ne da wuta, ko kuma nau'in aljanu ko kuma jinsin aljanu an halicce su ne da wuta. Saboda haka ba kowane irin aljani ne yake iya ta'ammuli ko ya sarrafa wuta ba. Amma dai da akwai aljanu waɗanda suke suna iya hura wuta da bakinsu ko kuma su yi ta'ammuli da wuta. Irin waɗannan nau'in aljanu su ake kira da jinnun nari, ma'ana aljanu waɗanda suke suna iya sarrafa wuta ko su hura wuta da bakinsu. Idan suka tashi yi wa ɗan adam mugunta, sukan iya kunna masa gobara a gidansa, ko kuma idan aka yi wa mutum asiri da irin waɗannan aljanu sukan iya kunna masa gobara domin su lalata masa kayansa. Wani ma za ka ga idan wuta ta tashi in aka kashe bayan ɗan wani lokaci sai ta sake tashi. Suna iya kunna gobara a cikin daji da sauran gurare. Irin waɗannan nau'in aljanu suna daga cikin daɗaɗɗun aljanu a duniya, domin su ne asalin aljanu. Dukkan wani aljani ya samu reshe ne daga gare su, tunda dama asalin aljanu an halicce su ne da wuta. Wannan su ne wasu daga cikin nau'in aljanu da za mu fara yi muku bayani a kansu in Allah ya yarda. Za mu ɗauki kowane aljani mu yi bayani dalla-dalla a kansa da hujjoji da littattafai. Amma dai mun yi gabatarwa ne domin kada ku ga mun ɗauki dogon lokaci muna ta kawo bayani game da aljanu. Wannan wani ɓangare ne na bayanin yadda za ka koyi yadda za ka cire aljani daga jikin ɗan adam. Wannan bayani zai taimaka maka ƙwarai da gaske idan ka ga waɗansu alamu a jikin ɗan adam ka gane cewa nau'in aljanin da yake jikinsa aljani ne nau'i kaza. Idan ka gane nau'in aljanin haka zai taimaka maka ƙwarai da gaske wajen fitar da aljanin daga jikin mutum ba tare da ka sha wahala ba. Misali, idan ka gane cewa nau'in aljanin da yake jikin mutum jinnun nari ne, ma'ana aljanu masu ta'ammuli da wuta, to ka san cewa hatta da ruwa ma kaɗai za ka iya yin amfani domin ka fitar da wannan aljani daga jikin mutum. Ko kuma idan ka gano cewa aljanin da yake jikin mutum jinnu zulam ne, ma'ana aljani da yake zama a cikin duhu, ka san cewa ko ruƙiyya za ka yi, za ka fito da mutum cikin haske kuma ka umarce shi ya dinga zama a cikin haske, ya daina zama a cikin duhu. Hakan zai taimaka wajen a karya lagon wannan aljanu a kuma rabu tare da su cikin sauƙi insha Allahu ta'ala. Sunana Bashir Halilu Idris daga cibiyar Sunna Medicine masu yin ruƙuya da harhaɗa magunguna na Musulunci da na gargajiya tare da ba da shawarwari da addu'o'i akan cututtuka da sauran larurori na yau da kullum. Lambar wayata 08162600700.